Ke, ki faɗa min wani gidan kitso kika je, domin duk unguwannin nan ba inda ban je ba, duk inda na san ana kitso na je ban same ki ba.
Gidan kitson ba nan unguwar ba ne ba, unguwar Safina ne.
Ke, kai ki raina mun hankali, yanzu wa zai kalli kanki, ina alamun wani sabon kitso a kanki? To ki gaya min gaskiya inda kika je kika yi wannan daren.
Ba a yi kitson ba, an ce gobe in dawo.
Wannan yarinyar akwai alamar tambaya a kanta. Zan kuma tambaya.
Ran mahaifinki ya matuƙar ɓaci, sai ki tanadi amsar da zaki bashi wanda zai gamsar da shi.
Safina, na yarda da ke. Na yarda da cewa ki ƙawa ce ta gari. Zuciyata ta aminta da ke. Ko a mafarki ban taɓa tunanin abin da kika aikata za ki aikata shi ba.
Kaina ya kulle, ƙwaƙwalwata ta toshe. Na shiga duhu, ki haska min fitila in gane me kike nufi.
Wallahi kin bani mamaki Safina, da kika fifita abin duniya fiye da mutuncin da yake tsakanina da ke. Kin sa mun tsoro, kin sa na daina yarda da duk wani ɗan adam a rayuwata. Na yi kaico, na yi nadamar saninki a rayuwata Safina. Yanzu wace riba kika ci? Kuɗin da kika karɓa, amfanin me suka yi? Me ya abin burgewa da kika zama sanadiyar lalacewa budurcin ƙawarki?
Kar ki zarge ni akan abin da ban da masaniya akan shi. Wallahi wallahi ban yi cinikin mutuncin ki da kowa ba. Sannan da sani na ba zan bari a cutar da ke ba Ramlat. Ke ƙawata ce, kin san abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya ba.
Kina nufin duk abin da Najib ya aikata a kaina ba ki da sa hannu a ciki, ba ki da masaniya?
Ban da masaniya akan komai sai in kin faɗa mani.
Najib ya yi amfani da ƙwayar maganin bacci ya sa mun a cikin abin sha. Ya yi amfani da wannan dama ya biya buƙatarsa a kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wato abokina, ka daɗe kana neman mata. Amma me yasa wannan ya ɗaga ma hankali?
Wallahi tausayi ta bani.
Ni kuma ko kaɗan wallahi bata ban tausayi ba.
Haka tausayi ba?
Saboda ita ta kawo kanta yi.
Ko kaɗan yarinyar ba halinta ba ne.
Ba halinta ba ne kuma ta amince da kai?
Ƙwaya na sa mata abin sha.
What? Kana nufin kenan fyaɗe kai mata?
Ƙwaya na sa mata. Babban abin da yake ɗaga min hankali ke tayar min da hankali. Budurwa ce. Ni ne namiji na farko da na fara.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam. Hakika ka yi babban kuskure a rayuwarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamlat.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakare.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaiha ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah, tare da yi muku albishir za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla, mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan, dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi, dama don ku muke yi, don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya ga baki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake. Yayi ko?